To fa, scientists sun binciko ƙasusuwan wata ƙatuwar halitta a ƙasar Egypt, a yayin da kai tsaye wasu mutane suka ce wannan fa ƙasusuwan na dragon ne. Ba tare ɓata lokaci ba, wannan shine ƙaton ƙasusuwan da aka gano. Kuma a ƙasar Egypt akwai filin sahara da suke wa laƙabi da Wadi Al-Hitan. Wasu daga cikin scientists ɗin sun tabbatar da cewa wannan halittar koma mecece ta haura shekara miliyan 37 a ƙasa. To ga inda abin zai baku mamaki, shin wannan kan da me ya muku kama? To duba da cewa asalin wajen ruwa ne, ko in ce teku ne nan ta kafe, wasu scientists ɗin sun ce wannan fa ƙwarangwal ɗin, ko in ce skeleton ɗin na whales ne. Whales dai ƙaton kifi ne wanda kuma shine halitta da tafi kowace halitta girma a duk duniya. Amma fa wasu scientists ɗin sun ce fa wannan skeleton ɗin akwai almara a jikin shi. Duba da cewa wannan skeleton ɗin fa yana da ƙafafuwa a bayansa. Wasu mutanen ba su da cewa wannan skeleton ɗin kifi ba ne ba, domin kifin da muke da shi a zamanin yanzu bai da kafa. Hakan yasa waɗannan scientists suka ce fa sai dai kawai mu kira shi da kifin mutanen da, kun gani, ancient species of whale. Ba na ƙara tambayar ku, shin wannan ya muku kama da kan kifi? Wasu kuma scientists suka ce fa dan an same shi da kafa ba wani abu ba ne ba, domin hakan yana tabbatarwa da cewa waɗannan kifayen whales sun samo asali daga halittun da suke yawo a doron ƙasa suka koma ruwa. Wasu sun ce maciji ne, wasu kuwa sun ce wannan dai abu babu abin da yake kama da shi in ba dragon ba. Kuma abin da zai baku mamaki shine a wajen an samo skeletons ɗin dabbobi kimanin 400, amma babu wanda ke kama da wannan. To ko a ganin ku wannan ƙwarangwal ɗin da na me ya kama? Allah ya sa mu dace.